Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kusan minti 10 yana zaune a gurin ba tare da ya motsa ba. Tunani barkatai suke damun zuciyarsa, wanda ya kasa samun mafita a cikinsu. Kimanin 'yan daƙiƙa ya yi nasarar miƙewa ya yaye labulen da ke jikin windon, yana kallon waje. Yayin da yake jin matuƙar haushin kansa akan yadda ya biye zuciyarsa ta yi galaba akan farin cikin rayuwarsa. Lokaci guda Janna ta faɗo masa, sai ya ji duniyar da abin da ke cikinta na son gimshe buƙatunsa. Idanuwansa suka hango masa ita da take tsaye a gefen fulawoyi tana riƙe da wayarta, wanda ya tabbatar da hoton Janna take kallo. Domin ya lura ko shi kansa bai yi kewarta kamar yadda ta yi ba. Tana dai dojewa ne. Hawayen da take ƙoƙarin mayarwa suka gangaro a saman kyakkyawar fuskar da yake tunanin ba ta cancanci zubar da hawaye ba. Sai ya ji tsanar kansa da damuwa sun ƙara ninkuwa. Sakin labulen ya yi yana mai jin yadda zuciyarsa ke ƙara zargin shi. Mom ta ɗauke idanunta daga kallon hoton Janna da take yi wanda suka yi a lokacin da ta raka ta ƙasar Indiya. Idanunta suka ƙara kawo ruwa har tana jin yadda zafin su ke take tahowa a fuskarta. Ina matuƙar son Janna. Wallahi Janna, me yasa kika zaɓi cutar da zuciyata ta hanyar nisanta kanki da ni? Ta furta tana shafa hoton. Sai ta rungume wayarta ta ci gaba da cewa, don Allah ki dawo gare ni. Kamar yadda ba zan iya komawa Najeriya ba, haka kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Allah shi ne shaidata a kan irin ƙaunarki da nake yi, amma sai kika sanya shamaki a tsakaninmu. Saƙon da ta tabbatar ko ta tura ba za ta duba ba kamar yadda take tura mata. Amma ba ta dubawa ta ƙara turawa cikin sanyin jiki tare da fatan Allah ya sa addu'arta ta karɓu ta duba. Janna, ki dawo gare ni. Mahaifinki da kika fifita kura ne da fatar akuya, amma wallahi na fi shi son ki. Burina na taimaki al'umma, kuma dole sai na tara kuɗi zan yi hakan. Tura mata ta yi ta online cikin karayar zuciya. Zama ta yi a gurin tare da sakin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Tana jin wataƙila kukan da ƙarfi zai rage raɗaɗin da zuciyarta take ciki. Wani irin tsawa aka saki mai razanarwa, lokaci guda aka fara iska. Mom ko motsi ba ta yi ba ballantana ta nemi tsira da ruwan da ke shirin gocewa. Lokaci guda aka fara ruwan tamkar da bakin ƙwarya. Sanyin ruwan da yake dukanta tare da wanke hannayen da ke sauka a kuncinta ya sanya ta ɗan samu sassauci da ƙunar da zuciyarta take yi. Wanda hakan ya sa ta ƙi jirgawa ta ci gaba da kukanta mai amo da gunji. Domin tana ganin saukar ruwan wani dama ne da Allah ya bata wanda za ta yi kukanta ba tare da kowa ya ji ta ba. Domin kuka rahama ce daga Ubangiji. Haka Allah yake. Duk mulki da tarin dukiya da mutum yake da shi, ba ya rasa abin da Allah zai jarabce shi, domin cikin littafinsa mai tsarki yana cewa, shin mun halicce ku tunaninku ba za mu jarabce ku ba? Ga misali da ni da Hajiya Halimatu. Uwa ba da mama, na shahara kuma Allah ya azurta ni da dukiyar da ko ni kaina ba na tunanin na san adadinsu, amma sai ya mini jarrabawa da na gwammace gara rashin dukiya. Ta faɗa cikin ranta tana wurin har aka gama ruwan. A lokacin har duhu ya fara yi sannan ta shigo gida. Tana jin wani sashi daga cikin damuwarta ya ragu. A falo ta fara ƙoƙarin cire doguwar rigarta har ta ƙarasa shiga cikin ɗakin. Kai tsaye bayi ta wuce ta yi wanka sannan ta fito cikin rigar wanka. Busar da kanta ta yi tare da shiryawa cikin gajeruwar baƙar riga. Da sauri ta ƙarasa dining jin yadda hanjinta ke zillo suna neman agaji. Ba wani ci da yawa ta yi ba ta miƙe tare da yin brush ta canza kayanta zuwa kayan bacci. Ba ta yi bacci ba sai da ta tabbatar da ta samu biza, jirgin zai ɗaga ƙarfe 9 na safiyar gobe. Sannan hankalinta ya kwanta. Kwanciya ta yi tare da jan ƙaton bargo ta kwanta idanunta a rufe. Lokaci guda bacci mai ƙarfi ya kwashe ta. Washegari kasancewar ta san tana da tafiya sai ba ta yi dogon bacci ba. Ta shirya cikin gaggawa hankalinta a kwance ba tare da tunanin komai ba. Ta isa filin jirgi wanda cikin ƙanƙanin lokaci jirginsu ya ɗaga zuwa Ukraine.
A cikin jirgi ta zabga tagumi hannu biyu-biyu domin wannan tafiyar ya tuna mata da tafiyar da suka yi zuwa Indiya da irin shirmen da ta ringa mata. Ciro wayarta ta yi tana kallon ta cikin tsananin shauƙin soyayya. Dad da yake zaune a katafaren falonsu yana ƙunar rai, duk da cewar wannan karon ba shi ne karo na farko da take yin tafiya ba tare da izininsa ba ko saninsa. Sai dai wannan tafiyar ya fi masa ciwo. Take ya yarda kuma ya amince cewa da ‘'yan uwansa suke bashi da kataɓus ya zama mijinta ce, domin shi kansa ya aminta da hakan. Lokaci guda tausayin Janna ya kama shi na nisanta kanta da su, duk a dalilin su samu zaman lafiya, amma zai iya cewa komai ƙara rikicewa ya yi. Anyway, ko babu komai in har tana cikin farin ciki a inda take, zai yi mata fatan alkhairi. Nigeria. Janna zaune a cikin falon Hajiya Baba tana kan doguwar kujera. Ta haɗe fuska sai kumbure-kumbure take yi sakamakon yau ko baccin kirki Hajiya Baba bata ƙyale ta ta yi ba. Ta bijiro mata da rigima. Yanzu ɗin ma kallon ta ta yi tare da zabga mata wata uwar harara ta ce, "Kin san Allah ba zan zauna ƙazama ba. Dube ki mace har mace amma ko ɗan kamfai ba kya iya wankewa, kuma wai abin takaici kike kiran kanki da mace?" Ta ce tana kallon yadda take ta jijjiga tare da ƙara hararta. Sai ta ɗora da cewa, "Ke fa gabaki ɗaya rayuwarki matsala ce, domin in za a sanya ni rubutu a kan matsalarki, wallahi sai na cika littafi. Mace ba addini ba iya girki ba tsafta. Kullum sai shan kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yarinya sai ka ce dangin dujal. Ke ni da tarihi ya zo cewar a mace dujal zai zo na ce ya bayyana a jikokina." Kin ga Hajiya, ki daina ce mini dujal. Rufe min baki, ina magana kina magana, shashasha kawai. Ta kai mata bugu da carbin da ke hannunta wanda ta ji zafi, sai ta saka kuka sosai. Kika doke ni, wallahi sai na gaya wa Dad kuma ba zan ƙara kwana a sashinki ba. Ta ce cikin sigar shagwaɓa. Au, iye, kashe ki na yi ba duka ba. Ɗan wannan shauɗar da na kai miki tab ai ko kina da aiki. Don wallahi gidan kowa ya san ni duka nake yi, ke hatta Ajmal ban raga mishi ba, kuma ki fi ruwa gudu. Ashe ko wallahi za ki dukan ma kanki domin na san right ɗin. Au, ramawa za ki yi? Ta tambaye ta cikin sauri tare da ƙara kai mata bugu. Ni ban ce ba, amma kuma ni ban san me zai faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta ce tana salati tare da tafa hannayenta. O ni jikar mai gishiri. Ina ta murna jikallena za ta zo, zan huta da waɗancan marasa mutuncin. Ashe lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi za a kawo mini. Ko da yake ni dama tun da na ga idanunki ya soye na san cewar kura da fatar akuya ce ke. Janna ta buga ƙafafunta don ba ta gane karin maganar da ta yi mata ba, sai kawai ta ɗauki wayarta tare da sakin kuka. Dad zan kira. Na gaya mishi kira na kike da sunayen dabbobi. Kira shi don ubanki, daga shi har uwar taki ba su ishe ni ba. Yau ni da ake jifa na da tsafi amma na kasa taɓuwa, balantana ke da iyayen naki da kuke shashashu, ba ku riƙi komai ba sai aƙidar banza ta Yahudu da Nasara. Ai ni na sha Tabara na sha Yasin tun ina ciki. Oh, ko me kika ce dai ba zan saka atamfar nan mai kama da ruwan tumbuɗi ba. Mom na sanya atamfa amma ba irin wannan marasa kyau ba. Don haka Dad zan kira ya turo mini kuɗi na siyo zaɓin raina. Ta ce cikin sangarta da shagwaɓa tare da ɗorawa. A haka na taso kuma tarbiyyar da ‘yarki ta bani kenan. Don haka masu aiki za a ɗaukar mini. A'a, bayi za a siyo miki ba masu aiki ba. Kuma wallahi ba ki isa ki rinƙa zama mana a gida tsirara ba. Ki gode wa Allah da na baki atamfofina da ake siya mana duk sallah. Ba na so. Na lura 'yar dirama ce, kuma wallahi na fi ki iya tsiya. Ta ce cikin tsiwa, ashe ko za a kwashi 'yan kallo. Ba ki san wace ce Hajiya Baba ba. Lokacin ƙuruciyata, saɓa ƙato nake na nuna ma Allah na buga da ƙasa. Sai da na gagari hatta mai gari, balantana ke karan kaɗa miya. Kina ji da kwankwaso kamar an ɗaura wa taɓarya zani. Ki dai ce komai, Islamiyyar ma dama ba zan je ba. Da sauri ta dawo tana jifanta da kallo ta ce, inda kika yi kaɗan kenan, daƙiƙiyar banza kawai. Haƙura ta yi da neman Dad sakamakon layinsa da ya ƙi shiga, sai ta miƙe tana hararta har da sumurguɗa baki.
Wanda hakan ya ƙara ƙular da Hajiya ta bi ta a guje har zuwa bakin falo. Tuntuɓen da Hajiya ta yi da ƙofa ya sa ta daina gudun tana nishi. Wayyo Allahna! Wannan shaiɗaniyar yarinyar ta ja na fasa ƙafa. Allah ya isa tsakanina da ke. Janna da har ta shige sashin su Abi ta ji me take cewa. Bata ji me take cewa ba. Hello Dad, kana ji na? Please, I need to upgrade my drawer. Ta furta cikin shagwaɓa tare da fatan Allah ya sa ya bata kuɗi da yawa. Tana son ta yi sub na data don kuɗinta yawanci a data da chocolate yake ƙarewa. Okay, I will send you 200K, but please do answer your mom's call. Jan numfashi ta jin abin da ya ce, but Dad, no, kar mu yi haka da ke, ki bi umarnina. Mahaifiyarki na buƙatar ki. Ta shiga matsananciyar damuwa. Ki yarda da ni. Wannan karon shiru ta yi na ɗan lokaci domin tunaninta ya ba ta kawai yana faɗin haka ne don ya shirya su. Ko kuma ta hura masa wuta da rashin mutuncinta. Kullum ni gas na ce ki yi haƙuri saboda ni ki yi. Shi kenan, ta ci albarkacinka. Zan ɗauki kiranta. Good girl. Sai ya yi dariya yana jin daɗin abin da ta ce. Amma Daddy, don Allah har yau ina jin babu daɗi yanda take yi maka. Ka duba yadda ta ɗora ma kanta wahala kula da duniya, amma a gidanta ta kasa ba mu farin ciki. Shugabanci a gida ake fara yin shi. I know tafiyar da ta yi she did not seek your permission. Wannan muguwar mata ce kawai, ta fiye son ta. Ya isa haka, my girl. Please, na gaya miki, mamanki tana da kyakkyawan zuciya, kin gane? Oh Dad. Kawai dai tana yin duk wasu abubuwa ne don ta kare kanta. Dariya ya sosai jin me ta ce, ni dai ina ƙara roƙonki da ki kira ta. Support her and encourage her for heaven's sake. Shi kenan, za ta ci albarkacin son da nake maka. Ta ba shi amsa, promise? Ya ce cikin muryar roƙo, hakan sai ya ba ta tausayi matuƙa. Ta san cewa mahaifinta na matuƙar son ta, wanda dalilin da ya sanya take gara shi kamar ƙwallo. Saboda hakan zan tura miki da 300K, sai ki saya har da abayoyin da mom ɗinki take sawa. Yawwa, bari na zaɓa miki colour. Sai ya ɗan yi numfashi yana tunani, can ya ce, pink, peach and purple. Na san za su yi miki kyau. Ba ki ga kalar da ta sanya ba da za ta yi tafiya? Ash colour sosai ta yi kyau, tamkar na sace ta na gudu. Yawwa, ki haɗa har da ash. Dariya suka yi sosai yana faɗin, your mom is really beautiful and she has charming charisma. Dad, kai ma fa wani lokacin ba ka iya controlling kanka akan soyayyar da kake mata. Shi yasa ta ta gara ka kamar ƙwallo. Please, ka dinga ɗan jurewa mana. Don ita ma pretending kawai take yi, amma ai tana son ka. Don babu macen da za ta kalle ka ba ta kware maka ba. Sosai ya ji daɗin abin da ta ce, ya zan yi Janna? Ba ki san soyayya ba shi ya sa. Kuma ke yarinya ce har yanzu. Come on, Dad. I'm not under age, I'm 18 years. Saboda haka ni fa cikakkiyar mace ce. Ai shi ya sa ko da yaushe nake kiran ki da baby. Ya furta tare da kashe wayarsa yana faɗin, bye. Ki kula da kanki. Ya faɗa jin abin da ta ce yayin da zuciyarsa take cike da farin ciki, don ya san in har ta kira zai samu sassauci daga gurinta. Rungume wayar ta cikin farin ciki matuƙa domin tana matuƙar son mahaifinta. Suna gama wayar sai ga alert ya shigo daga gurin shi, murmushi ta yi mai sauti. Wayarta ta ciro ta tura mata da saƙo, hi, wanda ko sakan 2 bai yi ba sai ga kiranta. A gadare ta ɗauki wayar, wane ne? Zuciyar Mom ta karye, sai ta ji babu daɗi, duk da ta san ta yi hakan ne don kawai ta ɓata rai, amma ta san cewa ko mutuwa ta yi ta dawo ba za ta manta lambar ta ba. Yanzu kina nufin ba ki da lamba ta, Janna? Shiru kawai ta yi ba ta ce mata komai ba, sai zuwa can ta ce, ina son kuɗi, zan je shopping. Ta furta ba cikin rashin ladabi da girmamawa ba. Nawa kike so? Faɗa mini, na yi miki alƙawari, ko nawa Janna? Domin komai da nake nema naki ne, ki faɗa min zan ba ki. 200K ta sanar mata. Okay, iya hakan kawai kike so?
Bari na tura miki 500,000, in ba su isa ba sai na ƙara. Ni dai burina ki damu da ni, ki ƙaunace ni, ko da kwatankwacin rabin na mahaifinki ne. Yauwa Mom, ki gaya ma wancan rigimammiyar mahaifiyar taki ta kiyaye ni. Kuma ki ɗaukar mini mai aiki don ba zan iya aikin da take saka ni ba. Na ga haka kika koyar da ni. Idan da a ce babu kyau ba za ki tarbiyyantar da ni a haka ba. Saboda iƙirarin son da kike cewa kina mini. Sai ta ji kalamanta tamkar saukar aradu a kwanyarta. Rintse idanunta ta yi cikin ƙunar rai, wasu zafafan hawaye suka wanke mata fuska. Na yi kuskuren da ba zai gyaru ba. Ki yi haƙuri, zan yi mata magana. Ta ce tare da kashe wayar da sauri tana hararar wayar, don duk wayar da suke yi daurewa kawai take yi. Amma wani zafin take ji. Mom ta ije wayar cikin tsananin damuwa, domin a maimakon ta ji sassaucin kiran sai baƙin cikin da ya cika zuciyarta, domin ba haka ta so ba. Don ta so ta gaya mata kalamai masu daɗi na tsakanin ‘ya da uwa. Sannan ta tambaye ta cikin girmamawa, amma kiran shi ma wani nasara ce. Wata rana za ki fahimci gaskiya, ki so ni fiye da yadda kika so mahaifinki. Sai dai ina miki fatan kada ki yi nadama a lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Wataƙila ba na a raye ko kuma ba ki da halin gyara kuskurenki. Allah ya yi miki albarka. Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka. Ƙarar shigowar kuɗin ya sa ta zuba wani irin ihu. Dama na san za ta tura mini, ai Mom is open handed, ko da yake kuɗin take samu ba ta san darajar kuɗin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.